Tun bayan da wasu gwamnoni da ke arewacin Najeriya suka ɗauki aniyar koro almajirai da ke karatu a jihohinsu, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta bayyana cewa ita kan ba za ta kori kowane almajiri da ke karatu a jihar Zamfara ba. Akan haka ne ma yasa gwamnatin ta ɓullo da shirin ciyar da almajiran, wanda a yau wannan shine wata na 10 da ci gaba da ciyar da waɗannan ɗalibai. Wanda tun farkon shirin an fara ne da makarantan gwaji, inda aka ɗauko makaranta uku a kowace ƙaramar hukumar mulki ta jihar Zamfara. Daga baya aka faɗaɗa shirin, wanda a halin yanzu shugaban hukumar, mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara, Ashek Atiku Abubakar Zawayya Gusau, ya bayyana wa manema labarai irin takamaiman da shirin ke ci gaba da gudana a halin yanzu.
Girma iya sayi bayani da kuma bayanin da shi PRO Malamin Sufyan ya yi, haka dai wannan tsari da muka zo da shi, hakika shi mai girma Muhammadu Sufyan shi ya zo da wannan magana karon farko. Akwai ta a zuciyata, amma dai ya ce yana ba da shawarar cewa da a zauna kawai a yi jawabai a tashi, ya kamata a soki Alkur'ani. Ta ce wallahi ni ma ina wannan tunani a zuciyata, duk da cewa mun sani kowace makaranta muna roƙo ko mun san ana yi karatun Ƙur'ani da addu'a ga shi kan shi mai girma gwamna da kuma shi kan shi Alhaji Abubakar Dambo. Har mun samu wani ma yana da labari kuma yana aikowa cewa shi ma yana godiya gare ku don ku sani ana ba shi labarin duk addu'o'in da ake yi, shi ma ana shigar da shi kuma yana godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ga tasirin abu, musamman shi Sarkin Fawa Dambo. Wani lokaci wani ya so ya kawo cewa wasu waɗanga malamai duk wata sai ya ce to Ƙur'ani abba ka so a tallafa mawa, in ka ce ba ka son a tallafa mawa sai a ja. Ya ce a'a wallahi ban ce ba. Ga Allah ya saka musu da alkhairi. Shi sadaka to ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba. Wani ɗan shi ya yi tafiya ta kasuwanci a saman teku, sai tsoro ya kama shi. Kasuwanci ba ka dai sai ka ji wani waswasi da tsoro na wani abun tsoro da zai faru. Sai sheƙa wurin Sayyidina Abu Huraira ya ce mishi, na zo don ka ma ɗana addu'a, ya tafi fatauci, yanzu haka suna cikin Bahar Maliya. Sai ce da in maka addu'a ba zan nuna maka abin da ya fi sauri ba? Ya ce to ina so. Ya ce ka je ka yi sadaka. Ya je ko ya sadaka da abin da Allah hore mishi. Ashe a lokacin ko jirgin su na cikin haɗari zai ɓalle. Sai suka ji sauti yana cewa shi uban da zai sadaka sai ya ce Allah, wannan sadaka na ba shi ta zamo fansa ga bala'in da zai faɗa ma ɗana, Allah dawo man da shi lafiya. Sai suka yana cewa an karɓi fansan wani, kuma albarkaci an tsere da duk wanda ke cikin jirgin nan. Sai Allah ya tsaye da jirgin, aka kama tafiya lafiya. Sai da aka zo shi yaron ya ce ma uban, yana ba shi labari, ai lokaci kaza ka ji abin da ya faru. Sai ce daidai lokacin na yi sadaka da izini ko da ba da shawara Abu Huraira na cewa in yi sadaka da niyya Allah biya buƙata ta kuma za ta biya. To mai girma gwamna, sadakar da yake gashi wata na 10 kenan, alhamdulillahi. Tun wata ɗaya, biyu, uku, wani ya zo kuɗa adawa ne inda ake baku buhuhuwan da ya gansu an jera, sai ce billahi lazi ƙarya ce. Ga social media ya gani su faibire sun nuna, ya ce billahi lazi ƙarya ce. Kaga an te kasuwa kawai an ɗauko hotunan buhuhuwa an zo da su. Sai da ya zo nan su to ya gani da wani wata ya tabbatar da cewa ba ƙarya ba ce. To don haka sadakar da gwamna ke yi, na tabbatar da cewa insha Allahu Allah zai karɓar mashi, saboda har yau bai taɓa ce mana ga tashi buƙata ba illa a yi addu'a Allah ba mu zama lafiya, kuma Allah ya kare mutuncin almajiran Alkur'ani. Amma ya ce wai ku zo ku taru saboda buƙata ta kaza, ni dai da zai kira da ni zai kira ga yawa, amma dai bai yi ba. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa sun zo sun yaba mashi akan cewa Allah ya mashi muwafaka na wannan dubara Na tallafa ma almajiran Alkur'ani. Wato shi ciyarwa ga bayan Allah, Allah ɗaya sai aka daraja ta ji. 'Yan wuta in aka tambaye su, ma salakakum fi saƙar, ku 'yan wuta, me ya kawo ku wuta? Qalu lam naku minal musalli. Sai ku ce wa lam naku nut'imul miskin. Ai duniya ba mu sallah, kuma sannan ba mu ci da miskinai. Ashe ci da miskini babban abu ne, yana kare mutum daga shiga wutar jahannama. Kuma rashin ci da miskini yana daga cikin abun da lahira za a fara gano kuren wanda bai yin wannan abu. Sannan kaga da Allah ya ce falaqtahamal aqaba, to ma da dai kamal aqaba, ci fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Allah ya ce ma dan adam ya haɗu wani bawan Allah daga wani bala'i, an kama shi ne yana bauta, ko ko an kama shi sai an ba da fansa, ko ko bakin ciki ya riƙe mishi wuya, ko ko talauci, ko ko yunwa, ko ko jahilci, fakku raqaba, ka fanso wuyan ɗan adam daga wani bala'i da ya riƙe mishi wuya. Sai ci au it'amu fi yawmin dhi masgaba, ko ko wata rana ka samu wani mayunwaci guda, maraya ɗan uwanka na zumunta, ko ko miskini za mataraba, miskini wanda yake da talauci, so guda ka ba shi abinci ya ce maganin yunwa. To wannan ka tsallake shinge wanda zai hana ka zuwa ga rahama Allah. To yanzu an duba daga wata 9 zuwa ga na 10, wanda gwamna ya raba da yunwa wasan iyaka te. Sannan marayan da gwamna ya raba da yunwa wasan iyaka su. Da haka muna fata cewa Allah Ubangiji ya biya nashi bukatu. Yadda ya raba mu da bakin ciki, Allah ya raba shi da bakin cikin duniya da lahira. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dai tallafa ma 'ya'yan talakawa da marayu, Allah ya ma 'ya'yan shi da zuriya ce albarka. Balle mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle, gidan shi in ka je za ka ga marayu nan maza da mata, ya ɗauko su, kuma wani abin ban sha'awa bai bambanta su da 'ya'yan cewa an yi bai diddiki, mun bi, mun bi, mun bi, kuma dai gaskiya an kwatanta, duk da mutum ɗan tara ne bai cika 10 ba. Muna fatan cewa don Allah ku ci gaba. Da ba ku riƙe amana ba, da aikin nan bai ci gaba ba. Lokacin mai girma Yarima ya an fara, amma ɗaya biyu aka ga cewa bai yiwa a ci gaba da shi. Amma ku gaya kun ɗauki amana. Kuma har yau wajen muna jaddada godiyarmu ga manya-manya cikin ku waɗanda yake ba ku ɗauki cewa wannan wulakanci ba ne. Kasu shi ɗan adam da ɗai abun da ya samu shi ya kare nawa. Da ɗai ɗan adam abun da ya samu to shi ya kare nawa. In ba shi ba, ka zo ma'aikata lokaci guda a wata a ɗauki hatsi wanda za ka te ka noma.
Tare da sakataren zartarwa na wannan hukuma.
Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan rana ta 10 ga watan Nuwamba domin mu shaidi a watan raba alkhairi wanda an ka saba yi zuwa ga makarantun nan Alƙur'ani. A wannan karon mun ɗauko watan strategy, watan wani mataki aka raba wanda ake rabon, don wancan karon da aka yi rabo mun zo mun tadda abin ya yi nauyi. Saboda haka sai muka yi shawarar makarantun ne na dindindin daga local government 13, watan makaranta 39 kenan za su karɓi abincinsu a yau. A halin yanzu da muke, dukkan buhuhunan suna can an fitar local government by local government, sun tashi kama kawai za su yi sai tafiya. Kuma insha Allah a gobe, kamar yadda aka bai da umarni, in ji Honorable Special Advisor, za mu gayyaci Gusau da duka makarantun nan da aka kewaye, saboda kasancewa ta ranar Juma'a za a ba su. Sauran kuma sabbin makarantun ne, insha Allah ranar Litinin za a ba su, wanda yake zai kawo an kammala rabon wayannan buhuna ɗin. A wani ya nemi a san buhuna, kusan buhu 582 ne aka sau wanda za a raba insha Allah cikin wannan ne. A kamar dai da kuka sani, Yau mun karanta babban sirri wanda a gare mu shine Alƙur'ani. Mun tabbata mun yi imani da Allah, ba domin hasken Alƙur'ani ba da ƙasa gama ta shafe baki ɗaya. To, kamar dai da kuka sani, su malamai, Allah ya sani, wani ya taɓa cewa muna girmama malamai ba mu wulaƙantar da su. Wata abu yana bani mamaki. Ai duk wanda ya san darajar goro shi ka sai mai gogo. A ban ina mamaki duk wani wanda aka yi magana a cikin wannan ƙasar, har aka ce ga Honorable Dr. Sheikh Atiku Shehu Balarabe Zawiya, a ce wai yana girmama mai karatun Alƙur'ani da rigat da tabbat gaba da baya duk Alƙur'ani. Saboda haka da a ce za a ga alama ta watan makaranta, to ina jin ko ɗan ko kuma ɗaya daga cikin zuri'a ita wannan ta Shehu Balarabe suka zo, za a ce an ga hasken Alƙur'ani. Saboda haka ba abun mamaki ba ne. Wallahi na sha jin haka, sai I think as kamar they are trying to corrupt us. Ku yi haƙuri. Kamar kana son ka ba wani mutum kamar cin hanci ne. A wanda ya san abu, ya san darajarsa, dole ne ya girmama shi. A kuma wannan girman, ku sani, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da cewa su malamai matuƙa suka yi riko da malantaka su, to ku sani magada kuke na annabawa. An karantar da mu da cewa ita wannan hanyar makarantar da aka riƙe, ba ku da an malamai ba, ku da jagorori, duk wanda ya bi hanyar makaranta, a Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mun da cewa zai samu yana akan gode mai zuwa aljanna. A daga cikin mutanen da ke ceto a ranar tashin alƙiyama akwai annabawa. Cikin malamai, ko da na yi kuskure, ni na san garkuwa na yana kusa. So saboda haka zan tsaya nan gurin akan wannan gefe din. Abu na biyu ko na gaba, muna ƙara kira ga malamai akan tarbiyya. Ba shakka duk wata al'umma wadda ya kasance ba ta girmama magabatanta, ba ta girmama malamanta, ba ta girmama tsari irin na iyalai, a ce wannan babana ne, wannan mamata ce, wannan ƙannena ne, wannan, to ku sani al'umma tana gab da ta ruguje. So muna fatar wannan a ci gaba da karantar da mutane, aikin ku ne a ci gaba. Lokacin da malami yake koyar da ɗan makaranta, to ba ka ba shi karatu kawai ba, ka yi ƙoƙari ka sanya musu tarbiyya. Tarbiyyar nan ta girmamawa zuwa ga malami, girmamawa zuwa ga mahaifa, girmamawa zuwa ga al'umma, girmamawa tsakanin ɗan makaranta da ɗan makaranta, girmamawa tsakanin maƙwabta da maƙwabta, ta hanyar tsafta ɗinsa a cikin wurin karatunsa, a wajen bayansa, duk wannan ne yana cikin tarbiyya. Akwai wani malami namu ya ce idan ka ba ɗalibi ilmi baka ba shi tarbiyya ba, kamar ka ba mahaukacin kare watan training ne. To ka sani in ya hito fa kowa ya gani cizo za yi. Za a ga wasu da yawa ga karatu, amma saboda tarbiyyar ta yi kaɗan, za a ga ɗabi'un kusan Allah ya sauwaka. Saboda haka muna ƙara tunatar da ku akan ku dage ƙwarai da gaske akan tarbiyya. Ba zan daɗe ba ina jawabi. Da ƙarshe, kamar wannan tsari da kuka gani an fito da shi, shi mai, wato mai ba gwamna shawara, Honorable Dr. Sheikh Atiku Balarabe Shehu Zawiya, shi ya ce ya kamata wannan watan mu fara da sauke karatun Alƙur'ani. Kuma na tabbata har ga Allah ana nan kuna yi, muna godiya ƙwarai da gaske. Amma kuma dai wannan ne din shi kuma yana da kyau. Wani bi sai mu zo a yi ta jawabai, amma yanzu sai aka zo da cewa a sauke Alƙur'ani ko da yaushe. Muna fatar a dukkan malamai da suka yi addu'a, Allah ka datar da mu akan ababuwan da aka yi. Ba za mu gushe ba, wato mu zan kamar kaza, mu ci mu ci mu goge bakinmu. Muna ƙara jinjina ga mai girma gwamna Akan wannan ƙoƙarin da ya yi shi, wasu masana suka ce wai ba fara abu ba a ce ai an fara ɗaya, an fara biyu, an ci nasara. A'a, ba farawa ba, dogewa a ci gaba da yi shi a babban nasara. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya biya da bukatoci. Akwai mataimakansa, akwai Honorable Commissioner for Local Government, watan Jarman Bakura, Honorable Abubakar Esfa Dambo, da shi da duk wanda ke taimaka mishi da shawara a wajen gudanar da wannan domin a samu nasara. Allah ya saka musu alkhairi. Ba shakka a duka nasara da hikima ta sirrin tafiyar da wannan da kuma nasarorin da kuka gani, Allah ya sani daga shi shugabanmu ne, saboda abin da a ƙudurinsa a cikin zuciyarsa. Muna fatan a watan shi Honorable Special Advisor wanda muke tare da shi, Allah ya ƙara masa lafiya da hikima, Allah ya ƙara masa baiwa da shi da iyalansa. A magabacinsu, watan Shehu Balarabe Zawiya ko kuma Shehu Muhammad Balarabe Zawiya, Allah gafarta masa, Allah kai mishi rahama. Dukkan watan hidimar da ake wa Alkur'ani wadda yake da nan Najeriya, don ba zan ce Zamfara ba, da ma ƙasashen Afirka da kuma duniya baki ɗaya, Allah ya biya shi.
Bayan gani da idonmu irin yadda ake raba ma malaman makarantun nan abincin tare da ko ba su kuɗin cefane, mun zanta da wasu daga cikin malaman waɗannan makarantun ne akan yadda wannan tallafi ya taɓa rayuwarsu da kuma irin ci gaban da ake ci gaba da samu.
Muna godiya daga wannan tallafi da aka ba da, domin fara ba da wannan gudunmuwa da shi mai girma gwamna ya yi ya sa makarantun nan mu sun ƙara ɗaukaka sosai, domin mun ƙara samun enrollment sosai na yara. Da muna da yara, akalla muna da yara 150 zuwa 160. To amma halin yanzu, saboda jin su waɗannan mutane na ƙauyuka samun wannan tallafi da ake, sun ƙara kuzarin turo muna yaran nan. Yanzu halin yanzu muna da enrollment na yaran mu ya kai 265 insha Allah. Don haka da wannan muna godiya sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni na fito daga karamar hukumar mulkin Gumi. Muna cikin malamai waɗanda gwamnati take ba wannan tallafi na almajirai. Muna godiya ga wannan gwamnati, wannan ƙoƙari da take yi ga almajirai. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa wannan abincin ya zama abincin aljanna. Kuma a madadin mu malaman ɗalibai, muna godiya sosai da wannan tallafi da gwamnati take bayarwa.
A kimanin mako nawa yanzu da fara baku, ko in ce wata nawa da fara baku?
Yanzu gaskiya wannan da muka karɓa ya kai shine wata na 10.
A tun da aka baku, akwai watan da an ka tsallakewa baku ba?
Gaskiya babu watan da aka taɓa tsallakewa ba bamu ba.
Da me da me ake baku?
Eh to, ana bamu masara ne da kuɗin cefane a wanda za a yi a bawa wannan almajirai. Da farko dai ana bamu buhu goma goma ne ake bayarwa. To sai ya zama gwamnati ta yi tunanin cewa, su shugabannin namu suka yi tunanin cewa shi alkhairi ya kamata ya game kowa. To akwai wasu makarantun ne wanda ya kamata su shigo ciki, sai aka ɗan rage kemuna, aka dawo aka sa wasu makarantun ne su ma don su amfana da wannan tallafin. Kuma muna godiya akan haka, Allah ya saka da alkhairi. Eh, assalamu.